Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Ban ga gadon kwanciya ba. Feji na 3. Zaro ido Rukayya ta yi ta ce, "Ko baki san shi ba kika ba shi dama, kin san kuma kawo baya magana biyu. Da kuma ta yi yayi magana biyu ɗin tunda akan ki ne. Dan yana ji da ke fiye da ni ƴarsa." Dariya Mardiya ta yi ta ce, "Fitinanniya. Ai ke ɗin ce ba ki ji." Nan suka yi shirin kwanciya, suka yi wa juna sai da safe. Badaruddin kuwa tun a daren ya sanar da faɗin shi, amma ya ce bari sai da safe, idan ya zo sai su yi magana. Safiya kuwa tana komawa gida ta kira ƙawarta ta ce, "Ƙawata, wallahi akwai matsala, wallahi Fad ba ta ni yake ba. Na rasa ya zan yi da shiya." Ta faɗi hakan tana zaunawa akan kujerar roba. Can cikin wurin aka ce, "Kin ga ke fa wahalar banza kike yi wallahi. Dan bai san kina yi ba tunda baki sanar da shi cewa kina son shi ba." "To ni yanzu ya zan yi Fad? Ina son shi ne fa dan Allah. Amma wallahi ina kallon tarin dukiyarsa. Hakan ya sa wutar son shi ke ƙara ruruwa a cikin zuciyata. Dan Allah ki taimaka min, kin ga babu kalar shawarar da ban baki ba, amma kin kasa yin ko ɗaya. Yanzu gaskiya babu abin da zan maki. Kawai ki ce kina son shi, in kin ce kina son shi ke ce farau. Ai na ga ba ta kanki ne farau ba, balantana a ƙare kanki. Sai fa kin zubar kike tsinta a gaba. Da haka ki sanar da shi kawai. Idan ya amince shi kenan, idan bai amince ba sai ki daina wahalar da kanki." Safiya ta ce, "Insha Allahu zan sanar da shi idan mun haɗu a makaranta." Nan suka yi sallama, Safiya ta kashe wayar. Washe gari, Fa ne zaune tare da Faj. Suna karin kumallo, bayan sun kammala ya ce, "Yaro na, jiya mun yi magana da kai a waya, na ce maka ka bari da safe zan shigo, to gani Allah ya nufa. Ina jin ka." Fajaruddin na ya fayyace ma Fa komai, da ƙarshe ya ce, "Fa, yanzu ta ce idan da gaske nake yi, na tura a tsayar da magana. Fa, ina son idan kun je gurin, kafin ku baro gurin bayan tsayar da magana, ku nemi a yanka sadaki, idan an yanka ku sanar da ni tun kamun ku baro. Zan tura muku sadakin sai a yi zuwa ɗaya a huta." Murmushi Daɗi ya yi irin nasu na manya ya ce, "Kai, aure fa ba shirme ba ne, bare ka saka mu a ciki. Kai da baka gabatar da kanka a gare ta ba, ta kake tunanin za ta aure ka? Bayan bata san ka ba kuma bata san kai ba ne. Ina ganin duk da ta sani za ku yi rigima da ita. Ni fa ina ganin wannan abun ba mai yiwuwa ba ne. Kawai ka bar shi ka fuskanci zahiri. Idan ta amince da kai a zahiri kuma kun daidaita, shikenan sai mu shiga ciki. Mu manya a yi zancen gemu da gemu." Dariya Fajiruddin ya yi ya ce, "Fa, wallahi malama ba za ta taɓa amincewa ba. Muddin ta sanni ne kuma bani da wata hanya in ba wannan ba. Fa, tun da har ta ba da dama, ko da wasa take yi zan mai da abun ya zama da gaske. Wuyarta dai a yi auren tun da ina son ta, zan iya da duk haukan da za ta yi idan ta gane ni ne." "Yaro kenan, amma tun da hakan kake so shi kenan. Idan wani abu ya biyo baya kar ka ɗora min laifi." "Fa, babu abun da zai biyo baya sai alkhairi. Kuma idan wani abu ya biyo baya babu wanda zan ga laifinsa sai kaina." "To, tun da rai da zuciya sun amince, me laifin gargan jiki don ta aikata? Da haka tun da kana so mu za mu shige gaba. Yaro na, kuma maganar biyan sadaki, ko da mahaifinka yana raye ni ne mai biyan sadakinka. Balantana yanzu, don haka ka bar kuɗinka, ni zan biya sadakin. Don haka ka kwantar da hankalinka, yanzu dai ka bani namban mahaifinta na kira shi sai mu ji lokacin da za mu iya samun shi a gida, kaga sai mu tafi." Nan Fajiruddin ya ciro waya ya buɗe data yana addu'a Allah ya sa tana online. Sai kuwa ci sa'a tana online tana gaisawa da ƙawayenta. Suna ta fama yi mata Allah sanya albarka, Allah ya kawo su shekarun masu albarka. Hauro suna tsokanar ta ƙarin shekarar ta na gaba ta yi shi tare da mijinta. Ita dai kawai jin su take yi, nan yayi mata sallama kamar haka. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki haske na. Fatan hasken wannan safiyar ya haskaka kyakkyawar surarki mai tsananin sheƙi da tsada. Ina maki barka da safiya, na yi farin cikin ganin ki online a yanzu. Dan a yau ne za a cika maganar ki. Yanzu haka faɗina ya ce na tura mashi nambar wanda za su je gare shi domin neman izini." Dam ta ji zuciyarta ta doka da ƙarfin tsiya. A zuciyarta take faɗin, "Ni ke shirin faruwa da ni haka? Kar fare shi ya juye da mujiya." Bayan ta natsu ta bashi amsa da "Wa alaikumus salamu, tauraron jarumai kuma gwarzo. Ƙwarin gwiwar ka ya burge ni kuma ina son hakan. Ga nambar kawuna, amma kar ku kira sai gobe. Dan ban sanar mashi ba, kuma gashi yau muna hidima." Nan ta tura mashi nambar kawunta. Bayan ya gama karanta saƙon ya ba wa Fa nambar kawun nata. Sannan ya jefa mata kira ta WhatsApp tunda ya nuna mata baya Najeriya kuma ba da nambar Najeriya yake mata magana ba. Bayan ta ɗauka suka sake gaisawa, nan ya ce mata, "Hidimar me ake yi?" "Ayya, na manta ban faɗa ma ba, ai yau ne birthday ɗina." Tashi ya yi tsaye ya ce, "Dan Allah da gaske kike yi? Me yasa baki sanar da ni ba sai a yanzu? Ai da sai ni ma na zo, amma birthday na shekara nawa ne?" "Birthday cika ta shekaru 40."
Ka kai da baka ƙasar, me na wahalar zuwa, kawai kaman ana sanya alkhairi, kuma ko a wayar kai ya wadata. To fa haka zaki ce, da kin san muhimmancin ki a gare ni da ba za ki ce haka ba. Domin ko da ina a bangon duniya ne na san da wannan ranar zan zo don na halarci wannan gagarumin taro kuma na taya sarauniya ta murnar ƙara shekara. Murmushi ta yi ta ce babu komai. Nan suka yi sallama bayan ya kashe wayar fa ya ce mai shi tafiya zai yi. Nan Faj ya ce ta ce ka bari sai gobe sai ka kira kawun nata. Fa ya ce kawunta kuma kenan kanan mahaifiyarta ko yayan mahaifiyarta? Ai sai in babu dangin mahaifinta ko ɗaya sannan zai yi aurar da ita. Fa wannan bayanin idan ka kira shi kun tafi sai kai masa shi, sai ku nemi ya haɗa ku da dangin mahaifinta. Dariya fa yayi yana ficewa daga falon yana tsokanar Faj da cewa ango ka sha mai, na so ganin ka cikin babban riga da hula shiga irin tamu ta Hausawa. Dariya Faj yayi yana cewa Daddy, ai na kusa farawa tunda na kusan zama magidanci. Ba fa kaɗai ba da yake magana da shi ya har da Ladi sai da ta yi dariya. Nan ita ma Ladi ta yi wa Daddy sai an jima. Ya wuce ya shiga motar shi ya fita. Bayan ya fita Ladi ta kamo hannun Fajiruddin ta ce, yaro na za ka zama babban mutum, ina taya ka murna a ranar bikinka ko? Duk da na tsufa wallahi zan yi rawa sosai har sai ƙuguna ya riƙe. Dariya yayi ya ce, na so na ga rawar ki Ladi, ai dole ma a sha dariya. Ta ya za ki iya rawa ke da tafiyar ma na yi miki wahala? Dariya ta yi ta ce, ai a lokacin da ina da ƙuruciyata babu wadda ta kai ni iya rawa. Fajaruddin ya kalle ta cikin sanyin murya ya ce, na gode, na gode, hawaye na bin kumatunsa. Hannu ta kai ta goge masa hawayen tana cewa, miye kuma na godiya, har da kuka yaro na? Kallon ta yi ya ce, ban san mahaifina da mahaifiyata ba sai a hoto. Ina kallon fa a matsayin mahaifina, ke kuma ina kallon ki a matsayin mahaifiyata. Sake fashewa yi da kuka ya rungume ta, ta ce, ni ma haka ban da ɗa a duniyar nan, hakan yasa nake kallon ka a matsayin ɗana. Ban san yadda uwa ke ji da ɗanta ba wanda ta haifa, amma wallahi ina jin ka tamkar ɗan da na tsugunna na haifa da kaina. Tun da na ɗora idanuwana a kanka, na ji a raina Allah ne ya bani ɗa ba tare na sha wahalar naƙuda ba. Ina son ka yaro na. Kuka suka fashe da shiya babu mai lallasar su, ni kuma na yi wajen 'yan shagali, ma'ana dai wajen masu birthday party. Mardiya ta ce wa Ruƙayya, rabin raina, da Allah mu je ki raka ni wajen kawu na sanar da shi gobe wasu za su zo neman izinin aure na. Kallon ta Ruƙayya ta yi ta ce, rabin raina, tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, amma sai a yi dubu ba a fito ba. Aure fa ba wasa ba ne, baki san shi ba, ba za ki amince da hakan cikin sauƙi ba. Gaskiya ya kamata a ce ki sanar da shi sai ya zo a ƙofar gidan nan kin gan shi. Dariya Mardiya ta yi ta ce, kai rabin raina, ta ya zai zo shi da baya wannan ƙasar? Ki bari ki gani, ai ba aure za a yi ba, kawai neman izini ne za su zo. Idan an yi shi ma dole ne ya zo domin ya ganni, duk daga alama shi ya san ni. Yanzu dai don Allah ki raka ni wajen kawu. Rukayya ta ce, Soyayya ko wallahi ki bi a hankali. Ni fa kin san na yi kawun nan naki laifi, kar na je ya haye ni da faɗa. Ke dai sai kin dawo, Allah ya bada sa'a. Ta faɗi hakan tana komawa kan katifa ta kwanta. Baka mata duka Mardiya ta yi ta ce, wallahi baki isa ba, ke ma lokacin da Muktar ya ce zai turo ni na raka ki. Don haka dole kira mata kwarkwara. Ba ko faɗa kawu zai maki ba, ko dukan ki zai yi sai mun tafi. Ja hannu Rukayya ta yi suka fita sai gaban kawu. Bayan sun gaishe shi nan ta faɗa mashi abin da ya kawo su. Washe baki kawu ya yi yana cewa masha Allahu. Kai wallahi na ji daɗin wannan labarin. Kin ga idan dangin mahaifinki sun zo sai su kwana don mu tarbe su a tare. Idan sun zo sai na haɗa su a yi magana. Kai wallahi na ji daɗi, Allah ya maki albarka. Allah ya sa a yi wannan lamari a sa'a. Insha Allahu ina jiran kiransu a goben. Ni yanzu bari na sanar da mahaifinki. Tun yanzu na ya ciro waya ya kira mahaifin nata. Bayan sun gaisa ya tambayi lafiyar antin tasa. Mahaifiyar Mardiya nan ya bata wayar. Bayan sun gama gaisawa da antin ya ce ta ba mijin nata wayar. Na ya sanar da shi Mardiya ta samu miji, insha Allahu gobe dangin shi za su zo domin tsaye da magana. Cikin farin ciki mahaifin Mardiya ya ce, Masha Allahu, insha Allahu yau za mu zo dukanmu. Idan an gama hidimar washe gari sai mu tarbe su. Yanzu dai bari sai mun zo sai mu tsara komai. Kai wallahi na ji daɗi, nan ya mashi sallama ya kashe wayar. Cikin farin ciki yake sanarwa mahaifiyar Mardiya. Ita ma farin cikin ta yi tare da sanya albarka. Nan suka hau shirin tafiya. Tana cewa to ka kira ƙannan naka ka sanar da su domin yanzu kaga tafiyar ta ƙara ƙarfi. Dalli wallahi na ganawar muji, ji nake kamar na yi tsuntsuwa na je. Dariya yayi ya ce, kin ma fi ni zumuɗi. Ji nake kamar an ce za a ɗaura aure. Dariya ta yi ta ce, baka san yadda na damu da rashin auren Mardiya ba. Gashi da ma ba ta son maganar, hakan yasa ta koma Kaduna wajen kawun nata.
Hakan yasa nake farin ciki a yanzu da ta samu. Don wallahi har sadaka zan yi na godiya ga Allah da ya amsa min addu'ata. Kiran ƙanan sai ya sanar da shiya, ya ce ya sanar da sauran 'yan uwa. Shi ma ya murna sosai, nan suka shirya suka yi tashan mota. Mota biyu suka yi sai Kaduna. Rukayya ce kwance saman gado tana jiran Mardiya ta fito wanka. Sai rera waƙoƙin soyayya take yi. Kai da gaji ka san tana rerawa ne don ta tsokani Mardiya. Mardiya na fitowa ta ce, "Ruki, wallahi ke ake ji. Ni fa wallahi har yanzu ban ɗauka da gaske zai turo ba. Dan ina ji kamar ba zai turo ba. Amma na faɗa wa kawu don kar ya turo ya mun bazata." Dariya Rukayya ta yi sosai ta ce, Ni kuma ina ji a jikina cewa da gaske yake yi zai turo. To amma ke yanzu ya zaki idan ya turo iyayensa da gaske? Ke ba ma zai turo ba. Idan ma ya turo, to miye a ciki? Zan aure shi kawai, ni bana da matsala da hakan. Kuma zan iya zama da shi ko a yaya yake, tunda ni dai zaman aure zan yi. Ke ni auren soyayya ma fa ban tsinci uwar komai a ciki ba. Tun daga kan samari har magidanta sukan zo min da niyyar aure. Sai an fara soyayya rumi-rumi kamar abun zai ɗaure. Kawai sai kiga sun ɓata rawarsu da tsalle. Mazan ne na yanzu kamar kumfar sabulu haka suke. Idan aka zuba ruwa aka murza za ka ga na tashi. Amma zuwa ɗan wani lokaci kawai sai ka ga ya ɓata. Mardiya, ki yi tunani dai, ya kamata ke ma ki bincika wa za ki aura. Dan kar ki je a ce ke ce ta uku ko ta huɗu. Kin ga za ki sha fama da 'yan takara a turakar miji. Rukayya, me a ciki? Ni fa bana damuwa da abokiyar zama. Sharrin su kaɗai nake ji, amma ko shi bana kawo shi a kaina. Kuma sharri idan sun yi, sharri kare ne, kuma ɗan aike ne, duk tsiya wata rana a kan mai shi zai dawo. Ki mun addu'a kawai idan wannan da gaske yake Allah ya sa ya zama alkhairi a rayuwata. Ni ma na zama alkhairi a cikin tashi rayuwar. To fa ka ji wani salon addu'a, cewar Rukayya. Mardiya ta ce, "Rukayya, wannan ita ce addu'a mafi dacewa ga ma'aurata. Ba ki roƙi iyake ya zama alkhairi a kanki ba, har shi ma ki roƙi Allah ki zamo alkhairi a gare sa. Kin sani zan iya rayuwa da kowa, amma ba kowa ba ne zai iya rayuwa da ni." Mardiya, to yanzu zaki sanar da shi cewa kin yi aure a baya baki taɓa haihuwa ba, kuma an gano matsalar daga gare ki ne. Wani dogon numfashi Mardiya ta ja sannan ta sauke ta ce, "Zan sanar da shi komai, amma da fari mu bari mu ga idan da gaske yake yi. Dan ba zan ƙara sanar da wani ba sai in na tabbatar da da gaske yake yi zai aure ni. Dama yana sanar da mutum ne don kar ya ga kamar na rufe shi. Hakan yasa duk wanda ya zo nake sanar da shi. Amma duk wanda na faɗa ma hakan, maimakon ya tausaya min sai ya samu damar nuna min sha'awar yin lalata da ni. Kuma saboda wawanci irin nasu sai su yi tunanin zan amince tun da na ce ba na haihuwa." Rukayya ta ce, "To Allah ya sa hakan ya zama alkhairi a gare ki da shi baki ɗaya. Ke har da mu ma." Mardiya ta ce, "Amin rabin raina, alhamdulillah." Za mu dakata a nan. Sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Ku yi haƙuri, rasuwa aka yi muna. Sannan zan yi amfani da wannan dama in misa saƙon ta'aziyya ta ga 'yan uwa, ko kuma in ce 'ya'yan wannan bawan Allah da muka rasa, Alhaji Abdullahi. Allah ya ji kanka da rahama, Allah ya gafarta maka, Allah ya sa mutuwa ta zama hutawa da kai da iyayenmu baki ɗaya, dukan waɗanda na riga mu gidan gaskiya, tsohuwar kushewa da sabuwa ta muminai tun daga zamanin Annabi Adamu har kawowa yanzu. Allah ya ji kansu ya masu rahama. ‘Yan uwa, kar ku manta, ɗan uwanku Asrar ne, ku danna mun subscribe idan wannan ne zuwanku na farko. Na gode sosai, bye bye.